Shi a ranar Lahadin nan Liverpool za ta karɓi bakuncin United a filin wasa na Anfield, wasan da ya jefa ɗaukacin magoya bayan United a cikin rudani da fargabar irin dukan sakwarar da za su iya sha a hannun Liverpool a filin wasa na Anfield. Domin kuwa tun daga shekarar 2018 har zuwa yanzu ƙwallo ɗaya kawai United ta iya jefawa a ragar Liverpool in dai a filin wasa na Anfield ake ɓarje gumi, yayin da ita kuma Liverpool ta zuba wa United ƙwallaye 16 a fafatawa shida da suka yi. Ya kuke ganin za ta kaya a wannan wasa da za a fafata tsakanin United da take tsumbure kuma take neman hanyar da za ta murmure ko ta halin kaka, da kuma Liverpool da ta mayar da United hanya in dai a filin wasa na Anfield ta karɓi bakuncinta, Liverpool ɗin da take kan ganiyarta a wannan lokaci? Wasanni uku kenan a jere fa United tana ƙirga asara mafi muni a tarihin kafuwar ƙungiyar, domin kuwa a yanzu haka tana kan mataki na 14 ne a teburin Premier League, duk kuwa da cewa ana watan Janairu ne. Hakan ya biyo bayan rashin nasarar da ta yi a wasanta da Tottenham, inda aka lallasa ta da ci 4-3, sai kuma gagarumar rashin nasarar da United ta yi a hannun Bournemouth da aka ci ta 3-0 a kuma filin wasa na Old Trafford. Kai haka dai Wolverhampton ma ta keta rigar mutuncin United da ci 2-0, wanda hakan ya sauƙaƙa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ita ma da ta cinye United da ci 2-0. Wasanni huɗu kenan a jere rigis ba tare da United ta samu nasara ba, har ta kai kocin United wato Ruben Amorim ya yi iƙirarin cewa akwai yiwuwar Manchester United ta ƙare a ƙarshen teburin gasar Premier League a wannan kaka ta bana. Wani al'amari mafi ɗaukar hankali shine bayan wasan da Liverpool za ta fafata da United a ranar Lahadin nan, wasa na gaba da United za ta fafata shine wasanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Anya kuna ganin za ta tsallake waɗannan siraɗi guda biyu kafin ta fuskanci irin gagaruman wasannin da suke gabanta a gasar Premier League da sauran gasa da United take bugawa? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.